Ni ne Aliyu Jita zakin maza, ni ne na dauri, ni ne namijin guza. Waƙa nake idanu ba sa giza.
Haba, hey!
To menene? Na ce farar kujera ce, a farar kujera ce, sannan fada ta ce. Jama'a masu kallon mu, na sake wuntsulo muku wani hamshaki, ko kun ce wata hamshakiyar mawaƙiya, kuma ta zo ta zauna akan farar kujera. Bara mu juya mu ga wace ce ke zaune akan farar kujera. Ok, Maryam Sangandale, sannu da zuwa kan farar kujera. Kin samu yasa ki gana dan cillo hannu? Na zauna ne, wato manyan mawaka irin ku sun diddira akan farar kujera, da sun zo sai mu dan cafke. To na ta hakan take har zan dan cafke, sai na ga kuma kin san al'adar farar kujera.
Shari'a, eh.
To kake manta da cewa kina cikin shirin Murya. A cikin shirin Murya kuma a fadata. Ita kuma fadata ana mata take da farar kujera. Idan ka zauna akan farar kujera, al'adar ta shine sai ka zaƙulo mana mawaƙanmu na baya, ka shiga kundinsu, ka ɗauko mana waƙarsu guda ɗaya, ka kuma carkwaɗa wa mai kallo ya ganta, domin ya gano cewa mu ma fa muna tunawa da mawaƙanmu na baya.
Masha Allah.
Na'am.
To wannan abu dai yayi mai farar kujera.
Da kyau.
A muryarka to shi kenan dai. Akwai waƙar marigayi Sani Sabulu wanda yake ta salo ɗin nan.
Na'am.
Wanda yake cewa
Salo? Yake cewa
Wanda yake cewa duk mai son salo ya zo ga Haji Sani Sabulu, tunda salo ga sabulu ya tashi.
wani sabulu
Ga alama ina zaton ni an shugaban ƙasar masu salo cikin musulmin sallah. Da inda yake jero salo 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 ɗin nan dai, yanzu ka san idan na ce zan jejjero salon gaba ɗaya zan tashe daga wannan farar kujera taka, wataƙila ni ce zan haye farar kujera.
Ake ana yin sallah. A'a, tattaro shi zaki. A'a, baki sani ba fa, ita farar kujera fa tana ba da farashi ne ba.
Sai ka faɗa.
Akwai price da ta tanada wanda kawai idan mutum fa ya winning a kanta za fa a ɗauko wannan a bashi. Za mu je mu tattara ne.
Kai!
Saboda haka in ma za ki jero salon nan, gwanda ki jero.
A ka ce To shikenan, zan jero, amma sai wani lokaci idan na hau kan stage nake ga gaba ɗaya kiɗa na tashi ina abin nan.
Ga farar kujera. Ai ina ji da farar kujera. Jama'a, kuna kallon yadda muke warwasa akan farar kujera ko?
Eh, a gaskiya ne.
To al'adar ta ce wannan.
Gaskiya ne, akwai ina kiɗa ake ana rawa ana waƙa.
Eh, eh, na'am. To jama'a masu kallon mu, kun ga yadda muka zauna da Maryam Sangandale akan farar kujera, inda ta ɗauko mana waƙar Sani Sabulu. Za ta kawo salo salo, amma ta ce bara in batta sai ta je kan stage sannan za ku ga wannan salon. Jama'a masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu a cikin shirin Murya a ɓangare na farar kujera.
To masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin kallon wannan shiri namu mai suna Murya. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya kuma muna nishaɗantar da ku a wannan shiri mai albarka. Yau muna tare da baƙuwa ta musamman, Kallabi Tsakanin Rauna. Wannan ita ce mawaƙiya Maryam Sangandale da zan gabatar muku da ita yanzu. Maryam, sannu da zuwa.
Barka dai, ya aiki?
Alhamdulillah. Yanzu me za ki iya cewa da masu kallon mu, ga ki a shirin Murya wanda na mawaƙa ne na musamman, kin san ni, na san ki, kin san Nazifi, kowa ya san ki, ga ki kamar gida kika zo.
Masu kallon mu, zan iya ce muku bari in taka in muku barka, bari in duka in gaishe ku. Kai, sannun ku ƴan uwa, ya kwanan ku?
Wannan
Mai ƙaunar ku shi nake wasan barka. Kun ga da ni da shi muna tangalele.
Wannan baiti ne, ai da na ji kin sa ƙafiya ku ɗin nan yanzu na ce to wannan magana ce Maryam ta koma magana da ƙafiya ne.
Wannan waƙa ce wanda kowa ya sani da ita wata
Eh, za mu shiga dandalinmu na dandalin nishaɗi inda nan za ki gabatar mana da waƙoƙin.
Eh to abin da
Amma kafin nan abin da muke so mu sani, shin Maryam ta kai shekara nawa tana waƙa?
Eh to daga dai shekarar 1999.
1999.
1999.
Eh, saboda 'yan zamani wanda ba su gane ba, 1999. Kin kai shekara nawa kenan?
Su ma ɗin sun sani. Eh to ya kai shekara 18 kenan.
18. Lallai Maryam an jima ana ciki. Kina 'yar yarinya.
Tun ina 'yar yarinya. A ina da girma na.
Eh, to ya aka sha da ke mace ce shekaru 19 baya, na san aka ce mace mawaƙiya abin da kamar wahala a ce a gidansu an batta ta zama mawaƙiya. Ya kika ji da wannan abu a gida, ya kika yi fama da iyaye da 'yan uwa?
Eh to, yadda abin ya kasance shine lokacin da na fara waƙa dai gaskiya mahaifina bai sani ba. Saboda a lokacin da nake zuwa makaranta ne, idan na taso daga makaranta sai in wuce wajen waƙa. To idan na je wajen waƙa sannan in na gama sai in taho gida. To kaga dai na haɗa abu biyu kenan. To sai
Lokacin in kin je waƙa biyan ki ake ko kuma kawai kina zuwa dai ki waƙa ki ji daɗi ki dawo?
Eh, ana biya na saboda wani lokacin idan kamar na je za a gaya min a ce gobe da Allah muna da aiki ko kuma jibi ko kuma rana kaza akwai wani aiki da za mu yi, da Allah muna buƙatar ki zo ki taimaka mana da muryarki. To daga in na taso daga makaranta kawai sai in wuce studio.
Sai ki wuce.
Wani lokacin ko ba aiki saboda an riga kawai na ɗan saba, eh, zan je a gaisa.
An saba zuwa.
To sai kasance sai yayana sai yake gaya mahaifina cewa ina zuwa ina yi waƙa.
Studio.
To sai mahaifin na ya ce to ai ba zai yiwu ba, ba zan haɗa yauwa karatu da waƙa ba, ɗaya zai iya janye ɗaya.
Karatu da
Saboda haka gara in tsaya dai in yi karatun tunda shi karatun ya fi so na yi. Menene wata waƙa da zan je in yi waƙa me isa kaza kaza eh yauwa yauwa shikenan.
Ba a yarda waƙa za ta iya miki wani abu ba ma balle har ta riƙe ki.
To daga nan sai ni kuma ka san sawa rai abu, yauwa.
Ka sa ranka abu.
Idan na je makaranta na taso sai na ɗan biya. Sai ya kasance da izo ya ga bana nan aka ce mishi ai ban dawo ba, ya ce to amma ai ya san dai yanzu an tashi. Me isa har yanzu ko na wuce wajen waƙa ban daina zuwa ba. To da na zo gida sai ya min faɗa yake ce min baya son wannan ɗin harkar waƙan nan, amma idan na san ba zan yi karatun ba waƙa zan yi, to karatun ma in haƙura in bar shi kawai gara in zama na a gida.
Ba a dai zane ki ba.
Ba a dake ni ba. Ai a lokacin an ɗan tasa kaɗan tunda dai a lokacin ana university.
Eh, za ki shekara nawa? Okay.
Ka gani to ai kaga ba za abun nan ba.
A an ɗan girma bara lallai ai wasu iyayen duk girman ki ba da zai hana a dake ki ba.
Eh to shekarun nawa. Mm. Eh to da wannan ka amma to da yake shi dai ba mai dukan ba ne dai haka gaskiya shine yasa.
Gaskiya ne.
To daga nan kawai sai na yi yajin cin abinci. Sai na ce kawai ni na daina cin abinci tunda an hana ni in na yi yajin aikin cin abinci sai da na kwana 3 ban ci abinci ba.
Yajin aikin cin abinci. Lallai kina ta waƙa.
Na kusa mutuwa.
Kwana 3. To ya kike, ruwa kike sha ko kuma me?
Wani ruwa kawai dai sai dai in je ta murgine murgine in ta murgine murgine ciki na ciwo, mamanmu hankalinta ya tashi ta yi min faɗa.
Eh, murgine ciki na ciwo. Eh. Eh. Saboda soyayya abin da kike na waƙa.
Ta gaya yauwa, eh, ta gaya mahaifinmu ga abin da ke faruwa da ni, yayi ta min faɗa, ya ta min faɗa, ya ce to kuma a kawo abincin a gaban shi in zauna in ci ya gani.
Sai ki ci.
Aka kawo min abincin ne ta abin nan ɗinsa dai haka nan na samu dai kawai dai na ci sama sama. Shikenan ya ta min faɗa, ya ta min faɗa, ya ce zan je makaranta amma shi bai so in dinga zuwa wajen waƙan nan. Na ce mishi to. Ina zuwa makaranta kuma dole dai sai na ɗan biya ɗin kawai na riga na sa wa raina akan eh sai na yi abin nan.
Kin saba dai ai.
To daga nan dai kawai ya haƙura da hakan. Lokacin da zan taso daga makaranta sai in biya in je in yi aiki na in taho gida. To a haka a haka dai kaji ni irin wannan ɗin da na samu eh.
Ɗan gwagwarmaya da aka yi. To masu kallon mu, kun ji tattaunawa ta musamman da Maryam Sangandali. Za mu so kuma mu san shin Maryam a wace irin nasara ta samu a harkar waƙa, wanda daga baya tunda baba ya yarda har kina yin waƙar, me ya zo ya ga na nasara wanda zai ce ashe dai 'yan nan gwanda da na barta take waƙa?
Gaskiya ne, to ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani lokaci da aka ba mu wasu kujeru na zuwa aikin hajji.
Eh.
To sai na ba wa shi mahaifin namu sannan na ba wa mamanmu.
Eh.
Na ba su na ce to gashi su ma su je su yi aikin hajjin nan.
Eh.
Wanda daman can dai a baya dai sun dai sauke farali, amma kuma dai kawai saboda dai yanzu zamani ya juya ba na da ba ne da suka jan, to su je dai su ɗan ƙara
Eh. Sai ya ji waƙa dai ta yi rana.
refresh ne ake cewa ko fresh kowa, yauwa sai ji waƙa dai ta rana.
Dama bai taɓa zuwa ba.
A'a, na gaya maka sun jajje a baya, yauwa, to daga baya ne kuma kaga yauwa an daɗe, yauwa.
Sun je okay. Sai an kwan biyu ba a je ba dai rayuwa dai tunda ya riga ya je, sai ya ji an ce zai koma.
To shine ƙwarai da gaske. To sai ya ji daɗi, yauwa, sai ya ji daɗi da hakan kuma ya je.
Eh, sai abin ya mai daɗi. Ya ce yanzu da waƙa aka samu wannan.
Haka dai muka hirar da shi muka yi dai muka gama dai shikenan lokacin tafiya eh suka tafi.
Eh. Shi yasa akwai sanda babana ya ce ka ga Ali da har na hana ka waƙar nan ba da son raina kake waƙar nan.
Allah sarki, Allah sarki. Daga baya sai yi ta yi rana.
Amma ka ga waƙar nan ta jawo albarka da yawa. Na ce ai duk abin da mutum yake in dai ka tsarkake zuciya ka tsarkake shi zai zama alheri.
Daman haka ne. Wallahi in ya tsarkake ƙwarai da gaske wannan haka yake.
To ka gani?
Sai kuma
To ka gani, da wannan harkar sana'ar waƙan nan na gina muhalli wanda har yanzu a ciki muke, sannan ga abin hawa, sutura ne shi ma kuma ka gani. To dai gaskiya dai an ji daɗi, kuma za a ci mai kyau, za a sha mai kyau, za a taimaka wa 'yan uwa wajen karatunsu da wasu abubuwa dai makamancin wannan. Gaskiya dai alhamdulillah.
To kan mu cika masu kallo da surutu, tunda abu ne na murya, na waƙa ne, dai tattaunawa ba laifi ba ne, amma za mu so mu san shin Maryam ta taɓa aure ne, ko kuma da wa ake soyayya ne, an kusa auren ne, ko waye ne a kan?
To ka san tun kafin ka zo duniya Allah ya riga ya tsara maka duk abubuwan da zai ƙaddarorinka, ko menene shi. To har yanzu dai Allah bai sa Maryam ta yi aure ba, saboda Allah har yanzu bai kawo lokacin ba.
Amma dai akwai maneman dai ba a dai.
Eh to akwai manema, amma kuma ka san kuɗin ne sai a sulhu.
Musa.
Yau in wancan ya abin nan, sai wancan kuma sai ya zo sai ya ce kaza, kuma sai wannan ya to gashi nan dai al'amarin dai sai dai kawai addu'a kawai dai Ubangiji Allah ya zaɓa mana nagari wanda zai zama alkhairi ne a gare mu.
Yanzu dai a taƙaice ta tura Maryam, you're single.
Yep.
To Allah ya kawo miji.
Amin, insha Allah.
Nagari amma.
Insha Allah.
Ko irin su Bello Bokati.
Masha Allah.
To masu kallon mu, tattauna ta musamman kenan da Maryam Sangandale. Yanzu za mu gangara zauren mu na dandalin nishaɗi tare da Maryam ta gabatar mana da waƙoƙinta. Daga nan za mu sallama da ku sai kuma mako mai zuwa tare da ni Ali Isa Jita a cikin wannan shiri namu mai taken Murya.
Sangandale, sangandale, sangandale ɗan uwa sangandale, sangandale masoyi tangalili. Ni na gane, ni na gane, ni na gane kai masoyin raina ne, sannan kai a zuciyata gwarzo ne, duk mai ƙinka kaga shi ko wane ne, ba mu shiri da ni da shi tangalili. Fata na da ni da kai mi aure, soyayyar mu ta riga ta dore, mun yi ta za mu san mun more. Sangandale, sangandale, sangandale ɗan uwa sangandale, sangandale masoyi tangalili. So mai son ka ko wane ne, guji mai ƙinka ko wane ne, kar ka sake ya tunkuɗe ka ka dai gane, shi kushe da hassada bai kashe wane, iko ne na Rabbana tangalili. Kaga da ni da kai a yau mun shirya, soyayyar mu babu ja baya, Rabbi ya taimake mu kan soyayya. Sangandale, sangandale, sangandale ɗan uwa sangandale, sangandale masoyi tangalili. Rai da rai ake soyayya, tangalili soyayya galiyo da daɗi. Rai da rai ake soyayya, tangalili soyayya galiyo. Ba a sai da so a layi ko kasuwa, in ku akwai shi masu shi ba sa basuwa. Mi ta farin ciki da murna kai ɗan uwa, aye gangalili soyayya a galiyo da daɗi. Rai da rai ake soyayya, gangalili soyayya a galiyo. Kai ka kula da wacce ke yi maka marhaba, sanka a zuciyarta ya zama babbar gaba.
Gaban ka na ji daɗi, rai da rai ake soyayya. Ɗan galili soyayya gali da daɗi. Da mai kuɗi mu muke harkar mu, in ba kuɗi kar ka zo ka ragar mu, don ko mu babu mai burge mu sai kana harka ta silalla. Jinjinjina da bazar mu mazan gari suke takawa. Jinjinjina da bazar mu mazan gari suke ta. Da mai kuɗi mu muke harkar mu, in ba kuɗi kar ka zo ka ragar mu, don ko mu babu mai burge mu sai kana harka ta silalla. Jinjinjina da bazar mu mazan gari suke takawa. Baba ɗauki hali halin madalla, yi shiru Maryam eh baba ɗauki hali halin ma, ɗauki hali halin madalla, komai za ka yi don Allah, don ƙauna ta manzan Allah. Annabi shugaban mai sallah, mai sansa ba zai taɓe ba. Ki yi shiru Maryam eh baba ɗauki hali halin ma. Halin ɗan adam na kuburci, halin ɗan azam muzanci, halin ɗan adam ninanci, halin ɗan adam muzanci, ai laifi ba zai yafe ba. Ki yi shiru Maryam eh baba ɗauki hali halin ma. In Allah mataki na rabo, Allah kai kake ba da rabo, Allah samu dace da rabo, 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 rabo mara zambo, ba fa rabo, rabon wahala ba. Ki shiru Maryam Eba, ɗauki hali halin. Hikima ta guwar muminai da sun gani ba sa ƙyale ba, ga wani ya taho zai ƙwace hikima ba a bar a gani ba, gaya wa mai rabon shan duka sai ya sha ba zai daina. In wani ya yi rawa an duba, wani ko zai yi ba a duba ba. Ki yi shiru Maryam Eba, ɗauki hali halin madalla, ɗauki hali halin madalla. Birni na koka murja baba, birni na koka Maryam babba, birni na koka Fatin baba. Ai laifi ba zai yafe ba, Adam ba zai yafe ba. Ki yi shiru Maryam eh baba ɗauki hali. Ki yi shiru Maryam eh baba. Ki yi shiru Maryam eh baba ɗauki hali halin madalla. Za ba fa'ida ba samari, samari, zaman banza bai kyau da mu ba. Arewawa kun zarce gasa iye, zaman banza ba fa'ida ba iye. Zaman yi da wani ba halal ba, zaman kan hanya ba fita ba, gutsiri tsoma ba halal ba, kasan gandale yar baba, ina da sana'a ba har ba, jarin sana'a ta ku duba, hikima da fasaha ba har ba. Arewawa kun zarce gasa iye, zaman banza ba fa'ida ba. Arewawa zarce gasa iye, zaman banza ba fa'ida ba. Da sunan Allah mai iyawa, Allah mai yarda so, Allah san bai gaza ba.
Shirin murya kunji ake tattaunawa da dukkan mawaƙa. A shirin murya ne ake tallata haja ta dukkan mawaƙa. Ga mai sauraro, ga mai gani, har mai nema zo gata. To ni waƙa ne a take ba na wasa, wanda duk ya tsaya kun ga dole za ya kauce. Sama. A shirin murya ga Nazifi Asnanic wanda sun ne suka yi.
Sama.
A shirin murya ga Nazifi Asnanic.